Hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam 1447 da wata 4 ne da kwana 4. A wata 3 da kwana 4. Wata 3 zai dawo da shi na maimakon wata 4. Mu ne a wannan sa za mu ce wata 3 da kwana 4. Amma wata na huɗu, wata na huɗu muke ciki. To, Allah dai tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana muwafaƙa ta duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Tsokacinmu a yau a gurguje ci gaba ne, ɗan ƙarashin ne ɗan abun da ya rage wanda ya dogara bisa Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da Hausa zalla wanda ya dogara da Allah, to ko Allah ya ishe shi, Allah ya tsaya masa. Godiya ta tabbata ga Allah mahaliccin talukai. Waffaka man yasha'u li suluki siratihil mustaqim. Shi ya datar da wanda iga dama bin tafarkinsa miƙaƙƙe. Wa agana Allah ta'ala ya wadatar da manista gana bihi wanda ya wadatu da Allah anil khalqi ajma'in. Ya kama Allah ya bar halittu gaba ɗaya kawai ko sai kaga Allah ya tare masa duk wani buƙata nashi. Na tabbatar babu wani abin bautawan gaske sai Allah. Shi kaɗai yake ba shi da abokin tarayya a gare shi. Biyadihi alkhairu kullu, gaba ɗayan alheri na hannunsa. Wa indahu mafatihul ghaibi, kiyakiyan sirri na hannunsa, la ya'lamuha illa huwa. Na tabbatar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama bawa ne na Allah, kuma Annabi Muhammadu jakadan Allah ne. Allah muna roƙon ka daɗa tsira da aminci a gare shi da sauran manzanni. Wa ala alihi tayyibin da alayansa tsarkaka at-tahirin. Warda Allahumma Allah ka daɗa yardanka ala sahabati ajma'in. Wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmi. Bayan wannan jama'a a gurguje, ɗan uwa a musulunci, idza alimtum kama mada ma'ana tawakkuli, mun san ko menene tawakkali da kuma a taƙaice da hanyar annabawa wajen tawakkali. Ayoyi sun wuce, misalai sun gabata. Wal mazahira sayyi'a, da mummunan sakamako li adami tawakkuli, na rashin dogaro da Allah. Wal athar sayyi'a, da gurabu masu biyo baya masu muni li adami tawakkuli ala Allah. Wa min haqqikum, haqqimu yau a yanzu, an ta'lamu musan atharat tawakkuli, fa'idan tawakkalin na ala Allah, gurbinsa, tasirinsa, aikin tawakkali, wa ma'athirahu, da aikinsa aljalila fi hayatil insani. Fattawakkulu ala Allah, shi dai dogaro da Allah, kama Allah, yaksibu sahiba, yana ba wa mai shi kuwa wa shaja'a, irin wani ƙarfi da rufe ido, tahunu fi sabiliha quwwatul khalqi, ƙarfin halitta kaf yakan yi rauni a gaban mai tawakkali. Da ya ga ana ce ku yi abin da za ku ni na kama Allah. Saboda haka nan wannan tawakkali yakan ba mutum ƙarfi, yakan ba mutum jaruntaka, wacce tahunu quwwatul khalqi fi sabiliha, ƙarfin halittu kaf na yin rauni ta wajen wannan tawakkali. Wa maka'idu, makirce makircin halitta duk sukan yi sauƙi, mahama kanat wa mahama balagat. Wa kullama qalla qadarul insan murmar, duk lokacin da matsayin mutum yayi kaɗan min tawakkuli, na zada nasibuhu min ad-dafi, rauninsa da ɗanin kowa yake, ƙaruwa yake, ƙaruwa shike, wal khawar da rakinsa. Wala qahathul humum, Damuwa za ta riske shi. Wa saytarat alaihi al-awham, ƙarairai rudani zai yawa a kansa. Ƙarshe ya dinga gudun balan-balan. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Hadha haqqu. Wa yurithu at-tawakkula, kama Allah, dogaro da Allah na haifar wa mai shi hibsan wa himayatan lahu min Allah. Samun himayatan lahu wa hibzan lahu min Allah, ya tsaro gare shi daga Allah da kariya a gare shi daga Allah. Wa qatar shada'idi, idan masifu suka kunno kai, daga hankalinsa kwance, kuma a watsa masifar, a watsa masifar, duk sai ta baje ta bi iska. Wal azimat, da tsanance tsanance, ai ba nesa yake ba, a fili yake. Ga Ibrahimu Khalilullah alaihi salatu wassalam, lokacin da aka jefa shi a wuta, taƙawa ta lulluɓe shi, dogaro ya tsare shi daga wutar. At-tawakkulu ala Allah min al-ihtiraz. Kaga tawakkali ya kama Allah, tunda ana cewa har Jibrilu ya zo, sai yaya kana buƙatar taimako? Mun ga abin da aka shirya maka, ya ce a wajen ka dai ban da buƙata. Ina neman taimako daga mai taimakon na haƙiƙa. Saboda haka nan taimako takawansa da tawakkalinsa shi ya katange shi daga waccan wutar. Ya kuma sake samun wani ƙarfi na daban fi hadhihi lahadati alharija da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Shi yasa bai ƙone ba. Igiyar da aka ɗaure shi da ita ne ta ƙone. Wa hadha Muhammadu sallallahu alaihi, ai ga annabi Muhammadu ma kusa kusa. Wa ashabuhu, da sahabbansa, lokacin da aka yi wani yaƙi ko wani faɗa na Hamra'ul Asad, aka yi alƙawali da Abu Sufyan, an gama Uhud. An ji wa sahabbai abin da aka ji musu, annabin kansa yana cikin wani hali. Sai Abu Sufyan ya ce a haɗu a wuri kaza. Ya ce an gama a haɗu. Mu je wurin, ko sunan wurin ne Hamra'ul Asad. Yadfa'u Allahu anhum alwahana, take saboda kama Allah sai Allah ya cire musu duk wani rauni. Lokaci guda suka ji shi wasu kaman zakuna ko sama da zakuna. Ya kazifu fi qulubi a'da'ihim, sannan kuma Allah ya jefa tsoro a zukatan makiyansu. Hina qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma wannan hasbunallahu haka yake aiki abadul abidina. Shine Allah ke cewa allazina qala lahumun nas, su annabi kenan da sahabbansa. Mutane suka zo suna ce musu ‘yan farfaganda, ai Abu Sufyan ya yi nadama barin yaƙi, ya za a yi ya tafi bai kashe Muhammadu da Umaru da Abubakar ba? Ai ga su nan dawowa. Kun ga ku rabu da su, kakkuje. Kada jama'u lakum ma yastati'una. Fakhshawhum hadhihi nasiha. Lakin waswasin shaitan ne. Duk wanda ya kama Allah, wani waswasi na shaitan bai daga masa hankali. Shi da masu wasan kamar riga mun gano gaskiya ita za mu yi. Fasadahum imana. Maimakon wannan shaitan ku ji tsoronsu, ku kiyaye su, kada ku haɗu da su, gashi yanzu an ji muku ciwo, an yi kaza, an yi kaza. Wannan ya daɗa musu wani sabon ƙarfi, sabon imani. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ai ba da ƙarfi muke yaƙi ba, da Allah muke yaƙi. Rawal Bukhari da Nisa'i labarin daga ɗan Abbas, Allah ya daɗa musu yarda. Lokacin da qala hasbunallahu wa ni'mal wakil, yayin da annabi ya ce hasbunallahu wa ni'mal, qala ha Ibrahim, wannan yayin da yake magana shi ɗan Abbas da ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, ita Annabi Ibrahim ya faɗi gashi can a baya. Hina ulqiya fi nar. Wa qala ha Muhammadun hasbunallah, ina labarin falalatta. Ainihin haka annabi Muhammadu ita ya faɗi hina qalu lahu, yayin da aka zo ana Ruɗar da su, an kawo musu shakku da shubuhohi da gazar fikiri, ko a ce harbatul a'sa, yaƙin propaganda. Qalu lahu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshaw fazadahum iman. Hada al-qawl. Wannan magana ta daɗa musu ƙarfi. Wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Fattawakkulu ala Allah jama'a. Mutum ya kama Allah duk abin da ka tusa a gaba. Sai dai za mu tafi da karatun gaba ɗaya. Mutum bayan kama dogaro da Allah ka yi wani abu. Duk wani sababi da ka san ana amfani da shi, ka amfani da shi. Kana neman aiki? Yi. To kama Allah. Allah zai baka aiki in ka dogara da gare shi. Amma ka rubuta application. Ka ga duk wanda za ka gani da takardar. Ba ganinsa ne ya baka aikin ba. Ba wane ne ya sama maka aikin ba. Duk inda ake shiga ka shiga. Ka kai. Abinda duk ake jonawa je ka jona, ka kai ka makala ka koma gefe. Amma a zuciyarka kana Allah, na yi abin da nake iyawa. Saboda da dama matasa mutum ya rubuta ce kawai inda rabo na Allah zai bani. Ka yi kuskure. Ka yi kuskure, ba haka ake ba. Shi Allah ne ya ba da umarni da asbabu. Bai baka abu sai ka bi asbabu, sannan kuma sai yake bayarwa. Kada ka ɗauka asbabu ba su yi maka kuma. Sai ka zauna kai ta neman kuɗi, kai ta neman kuɗi ba dare ba rana, waye gari in aka kawo sadaka ka karɓa. To me aka yi? Gari na waye an ba zama kasuwa, an tafi gona, an tafi kaza. Amma aka ce ga taimakon ainihin kwalin taliya, sai ka tsaya za ka karɓi guda ɗaya. Kan da wani na kai lalace. Taliya na tsaya na taliya. Saboda haka nan ka kama Allah, ka yi abun da za ka yi ka kama Allah, Allah ke badawa. Ba zafin nema ke badawa. Daga inda ka bar Allah ka tsiyace. Duniya ka wa ukhra, komai ka rasa. Saboda haka nan ka tsara rayuwar ka daidai samun ka. Fa tawakkulu tariqu sa'adati. Fa as'adu an-nas fi hadhihi al wanda yafi kowa jin daɗi a wannan rayuwa ta duniya wanda muke cikin da ma wata, humul mutawakkilu. Don mai dogara da Allah duk hayaniyar da ke shi bai ma san shi ba. Ba wai abu za a zo a jibge masa ba, zuciyarsa ta ɗauki abin da ke aukuwa. Kawai in ya samu Allah ya bashi, in bai samu ba Allah ne ya riƙe zuwa wani lokaci. Mutawakkilun ala Allah haqqa tawakkulihi. Id laysat as-sa'adatu bil amwal. Mana samun nutsuwa ba dukiya ne ba. Samun nutsuwa ba muƙami ba ne ba, samun nutsuwa ba mulki ba ne ba. Za ga wani na da muƙami, kaga ya kasa ma zama saboda bala'in wasu wasu shedan. Laysat as-sa'ada bil amwal at-ta'ila. Kai wala biz-zinati adh-dhahira. Ba kwalliya ne ba. Ka ɗinka 30, ɗinki 30 kullum wanda za ka sa daban, ba ka maimaita kaya. Allah ba jin daɗi ba, ka ƙara kanka masifa ba. Don a lokacin waɗanda za su taso ka a gaba, Allah kaɗai san adadin su. La bizina, walakinnaha ita mai ake ce mata sa'ada mana. Nitsuwa, at-tumaninatu fil qalbi, kwanciyar zuciya, hankalin kai gamsu da yanayin da kake ciki. Wa hudu'ul bali, da nitsuwan tunani, wa rahatud damir, da hutawan zuciyarka. Wal istidadu li yawmir rahim. Baka gani duk inda ka kullo ka shigo masallaci ka manta abin da kake ciki. Kai ne nafila, kai ne karatu, kai ne kaza, gaba ɗaya duniyar ka manta ta. Wanda ke zaune cikin masallacin nan bai sani ba sai mu kai ƙarfe 3. Karfe 3 nan kada ka tambaye ce malam a karasa ga kuntun huɗu ba maimakon a karasa mana don Allah a fassara ta biyun ma. Ce a kai. Na yadda za a fassara sai dai a sako ta. Sai dai gobe a jono wata tare da ita, amma dai yanzu dai mu haƙura a haka. Wanda bai saba ba, haba ya yi gaba, ya yi baya, ba Allah tare da shi. Shi ya baro rumfarsa a buɗe.
Shi menene ya kawo shi? Ɗaurin aure kawo shi. Shi ayya ya kamata sallar ta kawo ka. Ɗaurin aure ya zama ribar kafa. Amma masallaci ai ba magama ne da ɗaurin aure ba. Bayan Allah ne na masallacin suka ga su maimakon aje gida a ɓata musu lokaci su yi nesa da masallaci, sun gwammace a yi musu nan cikin masallaci da Allah a yi haƙuri a ɗaura mana aure. Ana gama sallah shi ke na ɗaura mana shi. To sai wasu suka zo wanda ba ruwansu da Allah su. Ana zaune sa ga ya duba ya kalle gaba ba abu. To su wa'annan yaushe za a yi sallah? Yi magana a ce ka yi magana cikin huɗuwa. Sai dai kawai ka ce a zuciya ka ɗan ba ka ƙara na ƙara zuwa masallacin ce ita tafiya. Sau da kana wa hudu'ul bal wa rahatud damir, ina wurin kama Allah. Wal istidadu li yawmir rahim shi nake kai. Tilka wannan sa'ada irin wannan tanadin ranar gobe kiyama, na rantse ma da Allah la tahsulu illa bitawakkuli wal yaqin. Wasu sun zo sun ce muna nan muna zuwa bayan sallah a juma'a, ce a'a yau ne juma'a, saboda in naje ba zan dawo da ruwa. To za mu je mu saya wurin ci, ku je ku saya, rabo ne, ni ma Allah zai kawo min rabo na ko so kaza iya. Sai ka kila Allah ka maka wanda ya fi shi, ko Allah ya baka rahatul bali. Yanzu da ana nan za a sai kaya mai kama da kaza, cewa a ji in dai sai na bar juma'a kayan zai sai ko shi ya tafi ban da buƙata. Tunda arzikin da na saba wa Allah zan samu, in nabi Allah ba zan samu ba, ita fi abunsa, shi ma ba na son shi, ita yabonsa. Na ɗaukan juma'a rana ce ta daban, daga yau ta wuce. Sai inda rabon rana ita yau, kila kuma ba na cikin ‘ya'yan rana ita yau. Yau ne ta kashi kenan ya ƙare, juma'a ka ta ƙarshe kenan. Mutum nawa muka sha haka? Sallar la'asar aka yi, wani rugo da gudu ya same ni, malam malam ina fushi ne, wanda turin na fushi na ya saka da mini yanzu lokacin zuwan ka ne ice babana ne ice in zo nake son dawo, na ce a'a aje ka je ka je sai ka dawo. Wajen 12 na dare aka ce min ya mutu. To haka ka mutu ya abu ne mai sauƙi. Mai sauƙi a wurin Allah. Ya kamata yau ɗin ka more ta. Ka bauta wa Allah sosai ka darje. To bauta Allah da ke so. Ina ma a ce ka zo tun wajen 12. Yanzu wanda suka zo wajen kawun 12 ko bayan 12 ko ɗan gaban 12 an riga an ɗauki sunayensu. Kai ko mai zuwa yanzu ba sunanka. Kuma ba inda za ka je a ɗauki sunan. Ka ina ma mutane sun sani. Ina ma mutane ba sani ba, imani ne ba. Duk an san akwai lada, amma ba imani. Yana kallon magana wai gaskiya ce ne ko ƙarya ce? A'a, ba zai iya ƙaryata manzon Allah ba, gaskiya ne, amma shi mugaffali ne, ya yadda mugaffali ne yana. Juma'a guda, ranar da har al'ayira akwai ta. Amma saboda neman abinci sai ka je ka gama aikin ka juma'a ƙarshe sai a same ka waɗanda in aka ajiye tirela za a raba taliya ka bi layi. Sai an dawo dare da kasuwa. Fafutukanka gaba ɗaya za ka iya tama kanka abin da za ka ci ba. To ka saki Allah. Ko ka samu bare ishe ka da za a baka tirela ɗaya lokacin za ka sai da ita ka nemi wasu tirolin da wannan kuɗin wannan tirela. Ya riga ta ba Allah a tare da shi, wanda ya ba Allah gama tabewa. Saboda haka nan wallahi wannan rayuwa ba ta samuwa sai an samu tawakkali. Masallaci wannan ba za ka iya zuwa da wuri ba. Wallahi sai kana da tawakkali, sai kana da yaƙini. Amma idan baka da yaƙini kana da mai kai yanzu akwai wanda zai koma gefe zauna yana jiran in an fara iƙama ya shigo ciki, aiko za ka daɗe da ma tafiya ka kai da yafi. Akwai yanzu sun gama sallah, ka tafi abunka inda ake sallah da wuri. Mu ka ƙyale mu, mu ma na can su zo mana nan. Muna da jama'an mu a can, akwai naku a nan, to namu su tafi can, mu namu su zo mana, ku gangaro muna nan. Amma wanda bai da tawakkali ina To yanzu ga abubuwa na kulla, ga menene, to wannan liman ya je ya tsare mu. A'a, ban tsare ku ba. Ni kan ban tsare ku. Kai ma ka san ba za a yi sallah to
Wanda yake
eh?
za a iya cewa bai da tawakkali.
Wanda
Wani ya zo aiki sai ya yi yau gobe ba zai yi ba, sai kuma sai ya yi yau bai yi gobe ba, sai ya dinga zafi.
sai ji ya dinga yana faɗuwa. Eh, wannan yana da buƙatar wani matsayi na istiqama. Akwai nau'in abin nan kamar wuta ce, in iska ta kaɗa ta ɓalle, in iska ta kwanta ta jone. To wannan ina da haɗari don ƙarshen sa ɓallewa. Wanda in iska ta kaɗa ta ɓalle, in iska ta tsaya ta jone, wannan zai tafi. Da wuya cika da imani. Zai wahala cika da imani, ƙarshen ta dai ɓallewa. In dai bai gyara nan wurin ba to ƙarshen sa ɓallewa. To haka. Kuma abin da yake cewa mutum ne yau ya zo, kwana biyu kwana uku ya tsinke, bayan haka ya zo, in ya tashi gagga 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 lokaci guda sai tsinci kansa can uwa duniya an yi jifa da shi. Ce shi ne wannan ake gani zai wahala cika da imani. Zai yi wahala. Da ya ga abin da ke da muhimmanci a wurinsa sai ya bashi, ya bar addini. In ya ga ciniki, ya daina, ya rufe shagonsa, ci gaba da yi. In ba ciniki, ya gangaro ya taho masallaci, ko shi irin wannan da ya cika da imani. Zai wahala. Irin wannan Aisha dan ya samu hanya sai turo masa ciniki ko yaushe. Kuma da wuya ya farga cewar wannan ciniki daga shaitan ne. Wala Allah hada, wannan nutsuwa da wannan sa'ada zai yi yufassiru lakum sirra shaqa'il qawm, sirrin halakan mutanen nan alkafiri na kafirai mai ya halaka su. Kaga suna cikin wahalan kafirai, suna cikin azaba, komai suna da shi, amma babu tawakkali. Mahama tawaffar lahum maladul hayati, duk yadda daɗin duniya ya samu a gare su, wata hayya lahum min subulir raha, hanyoyin hutu suka samu gare su. Wa yufassiru lakum min janibin akhar, wannan ga kuɗi amma ba hutu. Kuma zai sake fassara muku har yanzu min janibin akhar kaifa nala sa'adatu aqwam, kishiyan wa'ancan. Wancan kafirai ne, ga dukiya, ga gine-gine, ga manyan motoci, ga jiragen sama, ga menene, amma suna cikin azaba. Wa'annan ku babu jiragen sama, babu motoci, babu abinci ma da kaka ake ci. Kaifa nala sa'adatu aqwam ashu bil akhawaf, wato sun rayu cikin bukkoki, khawfu bukka. Kai ka dubi annabi, yan bukkoki ne fa aka ce gida tara, yan bukkoki ne bil akhawaki aw shibiha ko makamantansu. Wa qamat bunyanu buyutihim, ginin gidajensu ya tabbata ala jaridin nakhl, kaban dibino ne. Kamar yanzu menene ko wanda suke rayuwa ganyen doka take tattara, kaga aka haɗa maka ɗaki a ganyen doka ya haɗu, kaga ba bare kwana maka gida zai tare a wuri. Dan wa zai ce kai nan wurin da daɗi, ko yaushe ya samu hutu ce zai koma can wajen ɗan uwan shi, daɗin zama gare shi, hankalin ka kwance. To amma mu bar wannan, ba shi ne ba gaskiyar magana, mu koma kan gaskiyar lamari. Suna cikin bukoki ganyen a'a kamar dibino, jaridun nakhal aw nahwiha. Kanu ya'kuluna al-qadida, suna cin kilishi, busasshen nama, kilishi ake shanyawa a ranar nan aka sa cikin ya bushe, kayyau kayyau zaka dinga cin sa ko ba wuta. Ba na cewa ayyamu tashriqi sharqu, rana ta huɗu, in ka ɗora kilishi akan dutse kai masa fele-fele na ma bushewa zai. In ya bushe yi abun nan baka da buƙatar wuta ka zaka ci shi. Suna cin kilishi ko gyaɗa, arzikin gyaɗa ba su da shi da kuli-kuli. Mu kilishin mu na daban ne. Qadid wa yaftarishuna al-hasira, suna shimfiɗa tabarma hatta atharat fi junubi, Da yadda aka samu annabi a falon shi. Wani abu ya faru na ɓacin rai ya sa wani ya shiga ɗakin ɗin. Ainihin ɗaya daga cikin manyan sabba suka shiga ciki. Ya miƙe zaune zai zauna, iga tabarma ta yi tasi. Ta yi raɗa-raɗa a jikinsa. Wancan sahabi saboda yi ba ne koma gefe fashe da kuka. Iya baka kuka wani? Ice ya za a yi, Farisa na cikin jin daɗi. Masa masu mulkin Romawa suna cikin jin, Turawa na cikin ni'ima. Wa'incan ya gabasa na cikin ni'ima, kai kuma shugaban halitta mu kasa yi maka shimfiɗar da za ka faɗi ce Allah sarki. Ai wannan nasu ne a nan duniya, muna lahira. Ni ai tamkar bako nake, astazillu ta shajara. Nake shan inuwa a gindin bishiya, in zo lokacin tafiya in zo tafi kawai in tafi inda zan je na hakika gidan da zan je. Daga hutu a gindin bishiya ka sai fuloti. Daga nan ka fara ginin ƙarfe da ƙarfe. Ginin ƙarfe da ƙarfe ai sai masallaci. Ko ba ka nan za a ci gaba da sallah a ginin ana kai maka ladan. Amma ka je ka gina ɗaki ka ƙarfe da ƙarfe, kwanan nan za su zare ka a ciki. Ƙarshen ta nan gidan ya zama gadon matarka, ta auro wani halal malak ta kawo shi gidan su zauna. Na ga wannan. Sai da zauna ce ta yanzu wane da ya san haka zai gina gidan nan, matarsa da ta yi aure ta ce mijin ya dawo ciki. Da zai dawo ya za a yi kuwa? Sai dai ba zai dawo. To kusan kai ma akibarka kenan. Ba za a ce a to tun da yake haka ne ka a ba ta gadon gidan. To in dukiyar da yawa fa. Kasonta ne ya zo daidai da wannan gidan. Ba dole ya bata in Allah ya bata shi kenan. To saboda haka nan a taƙaice dai ga wa'incan cikin gine-gine da dukiya da ɗinki, amma ba zaman lafiya tare da su. Ga wa'incan suna bukka, abincin kirki babu irin yadda muke gani irin abinci. Ana cin busasshen nama, ana kwana akan tabarma. Ga sunan Allah ya ba su aljanna duniya da ta lahira. Wa ma'a zalika kanat as-sa'adatu, nitsuwa da kwanciyar hankali tadmiru hayatahu fi duniya. Duniya sun zauna cikin nitsuwa. Ka duba wani gwamna da aka kawo daga Farisawa aka zo da shi Madina, ana neman gidan sarkin musulmi. Shi ya duba ya kalli nan na gidan shi, aka ce gidansa kenan yan bukoki. Ce subhana. Aka tafi masallaci aka ce sai yara suka gansu su yana rici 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 su yana rici, ya ce kai ba kuke nema ne? Ce wani muke nema? Shi ina cikin masallaci ga shi ya kwanci. Ya leko ya gan shi kwance kan ƙasa. Da ya sanda ya yi matashin kai da ita. Sai aka yi shuru. Yana ce wannan ne mutumin naku? Ce to ai wannan shine annabin naku ko? Ya ce ba shine annabin mu, ya mutu tuni. Wani ma ya hau ya sauka ya mutu. Sai ce amma wannan ma bai kamata ya zama mutum ba, ya kamata a ce annabi ne. Shi Allah ya san ko menene. Wannan ma ya kamata a ce annabi ne. Mutumin da gabacin duniya na tsoron shi, yammacin duniya na tsoron shi, yau ga shi yana kwanciya yana bacci akan rairai. Bai da wani gida wanda ake ba da labari, yara ne ma na guje-guje suka ga mura ta yawace yawace ke cewa gashi can a kwance. Yace yana jin kishi a bashi ruwa. Aka ɗauko irin ruwa aka bashi, ya ce dan Allah ku kashe ni. Dan Allah ku kashe ni. Ni zan sha ruwa a nan. Yayi kaɗan. Ce su kuma masu shan ruwa nan su suka kamo ka. Yace ku kashe ni kawai. A taƙaice dai ba kashe shi ba, ya musulunta. To ba labarinsa muke ba, muna magana tawakkali. Wanda i dogara da Allah, Allah zai ba shi duniyar da lahira. Sai dai bai dakata ita. Wa ma'a zalika kanat as-sa'adatu tadmiru hayatahum fi dunya wa hum fil akhirati fi jannatin wa nahri. Ba a duba aljanna ce riga kaza kaza kai aljanna. La. Fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir.
Wa ala qadari nuqsani mikyali tawakkuli, daidai da na ƙasan tawakkali ya killo hajamu sa'adati. Rashin tawakkali shine daidai rashin tawakkalin mutum, daidai rashin nutsuwarsa. Kafiran kana aw fasikan. Fa fi tawakkuli ala Allah babun wasi'un lirrizqi. A dogaro da Allah akwai hanya mai faɗi na arziki, wanda duk dogara da Allah zai ga mamaki. Amma fa da gaske, ba za ka ce bari in gwada. Yanzu na yi dogaro da Allah. Kana jiran gobe kuɗi su zo, jibi kuɗi, wannan baka dogara da Allah ba, hasali ma baka san Allah ba tukuna. Wa man yatawakkal ala Allah wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya tsaya yayi abin da Allah ke so, ya bar abin da Allah ya hana, yayi takawa, to kuwa Allah zai masa mafita. Yarzuquhu wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wa yalhathu duna jadawa. Zaka ga mutum na ta buga buga, yana ta zirga zirga, amma ba fa'ida ba. Ya shiga ya fita, shine an yalhaf duna jadawa. Ulaika alladhina yu'alliquna rizqallahi ala majhudihim. Sune masu rataya arzikin Allah daidai wahalarsu. Su suna ga ƙoƙarinsu zai ba su arzikin. Duna rabtihi bi habli tawakkuli ala Allah. Ba su sarƙa neman su ba da dogaro da Allah. Wa fi hayati nas. Wai. Shine yana shi na ce ma yana buga buga ba fa'ida. Hausa na yi maka. Hasu yana banda yana kunga kunga to. Wa fi sauƙi? Kunga kunga. Buga buga. Buga buga ya sauƙi ko. To shine kunga kunga, kunna nan ke kunna nan ke inna nan, in an ce ga kuɗi a wuri kaza, dutse ya bayyana, gudu tafi kan dutse. Ga can za a yi aiki, gudu je wajen aiki. Kunga kunga. Buga buga ka ga ba fa'ida, yana nan a matsiyacinsa. Ga wayo ga dubara. Shine ya ilhazu. Ba biyan buƙata biduni duna jadawa. Yanzu ba ga kunga kunga ya hana wa wani zuwa masallaci ba. Yana can wajen kunga kungan, ƙarshen ta wani sai ya fitar daga nan je ya samu bai samu. Ko da dama Allah kan jarabta mutane a haka. Shi yana nan yana zaune a masallaci, ƙarshen ta ma kusan tun ƙarfe 10 yake a cikin masallacin nan. Amma in ya fita sai ka ga ya samu abin da zai yi ninkin wancan tun safe ina wurin babu. Ƙarshen ta irin wannan zaga an kawo taliya ce ba na so, ina da shi, na gode wa Allah, wallahi ina da shi, ku ba wa talakawa suna cikin wahala. Amma ni Allah ya bani. Ba komai nake ci ba, ba komai nake kai wa iyali na wani. Akai gida ce a suna da abin da su ci. Godiya ga Allah. Ballan tana ce za a sai ka da taliya, haba. Ai ta Fulani wuri ba. Ka wuce a sai ka da taliya. Mai tawakkali da Allah, Allah ya wuce taliya. Ya fi ƙarfin buhun shinkafa. Me zai da ita? Abin da zai ci ma sai ya zaɓa. Sai ya tabbatar da wannan ta hanyar halal isa shi. Ballan tana wancan taliya ina ka samu ta? Daga hannun wa ta zo? Wa aka kashe aka karɓo ta? Dukiyar suwa aka danne? Kai yanzu dukiyar da ake karɓa na bin wannan aka tarkata aka baka, ina za ka kai kan? Wannan mai mashin fa karɓi ₦50, naira kaza. Kwanakin can wani aka harbe a nan ga kan ₦50 ne. Ya falla da gudu suka ɗirka masa bindiga. To irin wannan kuɗin a tara a sayo maka shinkafa a baka. Ka ci kana murna. Ha, ai ka gama yau. Ko a kawo taliya a zo a baka wannan ka ɗauka ka ɗauka, in ma ba su gama baka ba sauran ka kwashe da gudu. Yanzu nan kaga an fito da adduna an fara sare-sare akan kayan da baka san a ina yake ba. Ina aka samu da za a zube shi aka ce maka ga inda aka samu kuɗin, za ka ce a na haƙura. Wallahi na haƙura, na ƙwammace in dunƙule in mutu da dai in ci wannan.
Kuma yanzu ma ba mu kai haka ba a talauci. Ula'ika alladhina yu'alliquna rizqallah ala majhudihim duna rabtihi bi habli tawakkuli ala Allah. Mutumin da kaga ya kasa zuwa masallaci Juma'a ta wuce a kira sallah baka cikin masallaci, me zaka je ka faɗi wa Allah? Wa fi hayatin nasu ibra, a rayuwar mutane jama'a akwai wa'azi, wallahi kullum wa'azi ibra. Fa anta tara fi aman minan nas malayi al'umma za ka ga daga cikin mutane ya jihaduna anfusahu, suna wahalar da kansu wajen neman abin duniya, su je na su faɗa na su shiga can, ba ruwan su halak ko haram, komai zo. Wa rubbama wasalu lailahum bin hari, kai akwai wanda suke haɗa dare da rana neman abinci fi sabilil bahsi an dirhami wa danani ko wa dinar. Wa qad tarahum min afqari khalqillah. Wallahi haka za ka same su matsiyata a cikin halittu, sun fi kowa tsiya. Wa qad la yuwaffaruna li anfusihim luqmatal aish, ba su iya mallakawa kansu lomar abincin da za su ci, duk wannan neman kuɗin. Fa yataruna ila su'alin nasi, sai kaga an buge da roƙon mutane. Wasu jida'i, a ce duka yadda Allah na a ce menene, Allah ce babu wani dabba face Allah ya ce da shi, amma su wa'annan akwai abin da suka yi wa Allah. Kaga tsofaffi na yawo da laida ba ana neman abinci, ai an shiga talauci ne, ce kai ba talauci muka shiga ba, Allah kuka bari. Daga nan Allah ya tsine wa rayuwarku, kuka samu ‘ya'ya matsiyata da ba sa tausaya muku, ba sa tunanin ku, akwai abin da aka yi wa Allah. Wa fi hini, a lokacin tara khalqan min khalqillahi, za ka wani halitta daga adhafu hiyalan. Kai hasali ma mu dai a garinmu da za ka lura masu kuɗin gaske za ka tadda su ba su san komai ba. Akwai mai kuɗin da bai iya rubuta sunan shi. Amma kuma an kaga dukiyarsa, an kaga motocinsa, an kaga gidajen mansa, sai ka yi mamaki. Ga Farfesa a jami'a, motarsa sai an tura. Ga wanda yake kasu tun ina ƙarami yake kasuwanci, shi ko gashi na lokaci guda duk abin da ya taɓa sai Allah ya buɗa mu. A yi sata, a yi sata, wannan ya figa ya gudu, wannan dangi figa ya gudu, ka ga shi kamar ƙara dukiyar ake. Inda zai zauna yi watsar da maganganun mutane, bai ji ta surutun mutane ba, za ga arzikinsa ƙaruwa ke. Ha yi kaza, duk wanda ya zo ya ce zan tsare maka nan, ɗiba fa zai yi kima. Ya zo ne in ka tare ba zai iya zai wa ce muna wa katon banza aiki ne da katon ka dubi abin da aka bani, ni ma na fita. Ka kama Allah kawai, ka dogara da Allah, ka ga aiki. Min adhafu yalan wa aqallu tafkiran, in tunanin tara kuɗi ne bai san hanyoyin tattalin arziki ba, amma Allah ya ajiye masa. Wa aqallu tafkiran wa qad dhamina Allahu rizqahu, Allah ya tsaya musu abin da za su ci. Wa kafahum min indihi wa ya lahu min haythu min wa ya lahu min hadithi azim. Ina ma da za mu duba wani hadisi na mai girma, hadisin Umar dan Khattab radiyallahu anhu. Yace shi ya ruwaito hadisin, law annakum tatawakkaluna ala Allah haqqa tawakkulihi. Jama'a, da za ku dogara da Allah mafi cancantan dogaro ga Allah yadda Allah ya tsara, wallahi la razaqakum kama yarzuqu. Da ya ciyar da ku yadda ake ciyar da tsuntsaye. Abincin tsuntsu bai ƙare, baya ƙarewa. Ka taɓa ganin rumbun tsuntsu? Za ka ga rumbun tururuwa, za ka ga rumbun kiyashi, za ka ga rumbun kaza, amma ban da ina ce in ya ƙoshi sai dai fa ina ittikhadul asbab, domin ba ka riga tsuntsu tashi. Huɗu na yi ko cikin birni za ka ji tsuntsu ya riga ka tashi, za ka ji kurciya tana kukanta, za ka ji koje yana kukansa har cikin birni akwai tsuntsun.
Ba ƙaramin mai sammako ba, shi sa mutanen da suke gwada sammakonsu suna da himmar da sun fi tsuntsu. Gulubi mutumin ku Imrul Qais ya ce wa qad iktadi wa tayru fi uqunatiha bi munjaridin qaidil hawa bil aikali. Haka zai fita idan aka sai maka zai tashi tun kafin rusa shi ya tafi farautar asubahi. Ya taro dabbobin da suka dawo daga kiwo. Ana gwada mutuwan zuciya, taɓewa bacci da asuba. Duk mai baccin asubahi, baccin safe baya samun arziki, sai dai ya sata, sai dai zan farauta. Amma mai baccin asubahi bai rabauta. Al'ummar da take baccin asubahi ma ba ta rabauta. Na sha faɗin muku yanzu arzikin Najeriya na hannun waɗanda ba sa bacci da asubahi. Sai dai ba zan kira su ba. Amma dai ƙarin siffansu suna magana ta hanci. Duk kusan rabin cikin garin nan sun ci sai ya kan hanya. Cikin gari ba garin nan ba. Cikin gari. Duk gidan da za ka kalla sai ka gidan da wuya ka ga gidan Alhaji wane, shagon Alhaji wane, a duk su Alhaji wane su Alhaji sun koma a tashin. Su ko ba sa bacci asuba. In ya buɗe shagon an jima sai ga ƙaninsa ya sake buɗe masa. Ana ɗaga wannan gidan an ninka masa kuɗi a gaskiya, abba sai ya shi. Kuma wurin ya daɗa tsada, kuɗinsa ma sun fito, yana gama cinikin da zai sa shi a kasuwa kuɗinsa za su fito. Dama ba sa baccin safe. Muku muna son duniya ko duniyar mu sata ta muke so mu yi. Sata kawai aka sa a gaba. Wa iyazan billah. Ko kuma mutuwar zuciya. Ci.
Da wannan hadisin mutum zai iya cewa saboda shi bai kama Allah ba shi yasa sai ke ban
Eh mana shi ne, rashin kama Allah. Da yanzu ka kama mutum ya kama Allah mana me baya da shi. Da yanzu mutum yana da duk abu ba zai rasa ba, Allah ta'ala zai buɗa masa bai rasa ba. Nan ya toshe ga nan, nan ya toshe ga can. Wai shi ne Hausa suka ce ƙofar Allah ta fi ta cali, sai dai ba su san calin ba. Na masallaci ba. Kiwon falo. Bai san cali ba. Don yana samo kaza yana sayarwa ka je ka toshe ce ina daga kaman ka toshe masa ne ka mai da shi inda zai dinga samu da yawa. Da ma ka bashi ta zama a nan bai mutu ba bai rayu ba. Amma daga inda ka toshe masa wannan sai ka ga wata can, sai ka ga wata nan, sai ka ga wata nan, bai rasa ba. Sai dai bai da zuciya, amma dole a haɗa da ittikhadul asbab. Hakka tawakkuli la razaqakum. Ana sallamo ka kila daga aiki a toshe wurin gaba gida sai a gani ka juya ka juya kila ma ka kulla gaban dacen inda kake da inda kake a da ne da ba kai wannan wurin. Yanzu kaman su suka haɗu suka tura ka kai gaba. Ga shi ce hasada ga mai rabo taki ne a masara. La razaqakum, sai dai mutum bai iya haƙuri. Da kaga wanda ya nuna ma bakin ciki ƙarshen ta sai ka bar komai kana nema sai ka zo kusa da shi ma ai biyu babu kai dan rabu da shi. Hakka tawakkuli la razaqakum kama yarzuqu at-tayr tagadu khimasa. Da sassafe za ta fita za ka ga kundin nan ba komai a ciki. Amma wata ruhu bitana ta dawo ka ga kundin ta a ciki.
Dan ya ce cuta bin shan madara ba tunda shi zai fita cikin safi a ranar ya kawai sun ci sun ce nan zai fi mu sha madara ba ko ya fi mu imani ba tunda a ranar ɗaya ne shi zai fita ya nemi ya sani mu kuma ce mu.
Ai shi mu gaba da Allah ma bai ɗora masa irin abin da ya ɗora mana ba. Ai shi kaga sai mu sai da mu ce ga tsuntsu don Allah. Sai tsuntsu mutum nawa suka fi. Tsuntsu an yafi ya fi wasu mutane. Yanzu in ka da za ka duba rayuwarka a wurin wasu nace in ka duba za ka me amfanin ka. Me amfani na a rayuwa. Hudu huɗu ka dubi huɗu huɗu. Shi ne dalilin cin wata makekiyar ƙasa ƙasa sama. Sunanta ma ƙasan masu kama jama'a duk inda suka yi aron gaba da su sai sun kame su.
Ta dalilinsa ya leko, ya kawo rahoto, aka koma, aka zagaya, aka yi menene, aka ma kama ƙasan salon alon ta hanyar kawai je ka dawo. Yanzu wanda gudunmawa ka ba addinin musulunci? Abinan a yi haka. Da ce a'a, saboda mu tawa taka menene zuhudu gudu na ce ba wani zuhudu ne ba abin da muka tsina ba. Ni da man ka tambayin shiru zan yi. Ce an ka a tona menene, ka a tona gashi ko a menene wani abu gashi. A bar kaza cikin gashi ta biyo gashi gala na koya min Hausa. A bar kaza cikin gashi kada a tona, ana ta ja a ka a tona, laifi ne a tona. Wallahi za ka mutu zuwa za ka bai da amfani. To dama dama kai da saura mu ko ƙarshe ya zo ba mu tsina da komai ba, mutuwa ko yau ko gobe ba ma magana mutuwa. Ku yanzu ko an ce ma ga aiki, wahalar azabu, wahalar azabu. In ka je ka ɗiba kafin ka je ka dawo ka fara ana huta haka ce da galiba maka nan hutu. Za ka kai ni aljanna ka ce in huta? Ba za ka kai ni aljanna ba. Yanzu in na baka kai aiki kai za a fara da ina kan yi nawa to. Walimadha la yatawakkalu? To me zai sa gagara fasa ga sakamako ga fa'ida, me yasa mutum ba zai dogara da Allah ba? Musulmi Allah ba ka yadda Allah gaskiya ne ba? Ba ka yadda Annabi Muhammadu da gaske manzo ne ba? Shin baka yadda ba ne in an mutu za a tashi? Ya kamata ka yadda. To in an tashi ɗin nan da me za ka je gaban Allah? Gaba ɗaya imaninka ya ƙara cikin wani. Limadha la yatawakkalu al-muslimu ala Allah wa yathika bima indahu wa huwa ya'lamu anna al-ajala mahdud. Ajalina da iya war rizqu madmun. In dai abin da zaka ci Allah ya tsaya maka. Rashin dubara ka kai dan jinjiri inda aka halice shi aka shirya masa abinci. Tun bai ga duniya ba yake ci. To ai kai masa abinci a wurin Allah. Da aka ana hura masa rai ya fara cin abinci wata kwana 120 ɗin na 40 40 40. To duk lokacin nake cin abinci. An jona masa abincin daga can inda abincin ke zuwa yake sha, yake sha, yake sha, yake sha. Wajen wata 9. Ya ga wurin nan aka ba shi umarni fita duniya. Ya juya ba inda yake so sai duniya. Ya kullo cikin duniya. Da zuwa ku duniya aka yanke wannan hanyar abinci. Ya koma ya zauna sai aka rako shi da hanyoyin abinci guda biyu. Isha wannan, isha wannan. Aka ce kai ba nono za ka ci gaba da sha ba, aka yaye shi. Duk da za a yaye shi sai ga abincin, ga ƙwayoyi, ga nama, ga ruwa, ga kuma nono. Suka zama guda huɗu. To da zai miƙe a haka zuwa aljanna zai za su zama takwas. Za su zama takwas. Kullum gaba yake yi. Amma in yi ba Allah to za a yanke su gaba ɗaya a lahira, babu abun sha, babu abinci. Wuta ce sama da ƙasa, gaba da baya, dare da rana. To ko wannan ya sa ya kai mutum ya dogara da Allah, ya kama Allah. Wa yathiqu bima indahu wa huwa ya'lamu anna al-ajala mahdud wa rizqu madmun wa qad qaddara lil mar'i nasibuhu. Allah ya riga ya shirya masa kasonsa min hadhihi dunya wa huwa ba'du lam yara nur. Tun yana ciki. Wa fi tawakkuli ala Allah qata'un. A dogaro da Allah akwai yanke lidabiri wasawisi shaitan. Kullum yana shaitan na nuna ma ba za ka iya ba, baka ajiye komai ba, in kai ciwo ba, in matarka kaza fa, in ƴaƴanka kaza fa, ko kuma yara za ka yi aure, to in kai aure ma ga abin da za ka ci da ita. Ƙarshen ta sai ga ka bar Allah ka bi su. Qata'un lidabiri wasawisi shaitan alladhi la yaqta'u Shaitan ba zai bakka ba, ba zai bar bari ba, yukhawwifu al-insan. Yana tsorata mutum rayuwarka, rayuwarka, rayuwarka. Musamman almajirai. To yanzu kai kana karantarwa da safe, kana karantarwa da rana, duka in tara kuɗin ba su kai 30,000 ba. Haka za ka rayu? Sai ka ce ai kuwa bari in tafi Abuja. In ka dawo sai ka je Abuja inda za ka samu 150,000 ɗin, amma mai 30 ɗin na ya fi ka albarka. Ga mutane na taimaka bai, Allah ya saka da alheri, wallahi gashi ka yi karatu kwalinka kaza, amma kana karɓan 10,000, kaga Allah ya sa musu albarka. Na ga muku wani bawan Allah na yana zaune yana koyarwa, fuloti ya samu, fuloti me ɗari bai hamsin, sai ya sa shinkafa, ya dasa shinkafa, malam sai ya samu 10. Ina nan raye, ba ma mamaki na ji na yanzu. Buhu 10 fuloti, tsitsinta yi tsitsigale dasa. Sai masa to wannan shinkafa da ka samu, ni dai ina baka shawara, Allah ne ya baka ita don ka ci gaba da koyarwa. Lokacin matarsa ɗaya, in ya zai da buhu 10? Sai dai yin ajiye, ƙarshen ta sai dai bayar kyauta. Tunda dai in an cashe ta sai ta kusa kai 5. A ɗauka ma ta tsaya a buhu 4 da wani abu. To ya zai da buhu 4? Daga shi sai matar shi. Kaga wannan kuɗi da ya samu wani ribar ƙafa ne. To haka za ka ga Allah ya ba mutum, ba wani ya ba shi ba, a'a. Ai mai fuloti mako da biyo shi ke ba ni fuloti na, ni ma zan noma baɗi. Ya karɓe fuloti. Na ce kama Allah. Kama Allah. Wanda dai ba rayuwar shi muke magana ba. Amma dai inna fi zalika la'ibara. Wannan wahala da kake sha, kai kai bari wannan kaza wannan kaza, ka sayo sabon takalmi, kila ka ce wai ka tada wani yaro ya kashi da reza. Ka san ko sabon silifin zai daɗin ya reza, sabuwar reza. Waye kame takalmi a cikin ku? Ana wane ne? Yace shi kuma ce ai wane ne ya zo da reza. Wane shi ice a yanka. Wane gaba da su mai da kai cale cale. Da ka gane kai ta gari. Ka ƙyale su. Shaiɗan ne zai haɗa ka da su. Don ka yi musu duka wanda za ka yi baƙin jini gaba ɗaya kuma ya shafi addini. Ce malaman musulmai buwan malaman musu mugaye ne. Kawai kamar da shi a wani dariya. Ya ce ɗan ba ka ƙara ni na janyo. Ka yi haƙuri kawai. Ka ƙyale su inda ba ya inda ba ka yaushe ne za a yi maka haka. Ka san irin abin da Allah ya tanada maka, shaiɗan yake jin haushin ya za a yi ka ɓata aikinka. Ka ƙyale shi ke sai ka girma tukuna, bari in je in ɓoye shi, in ka girma in fito da shi a gaban jama'a. Duk ku bar wannan. La yafta'u shaytan yukhawwifu al-insana an makhatir al-mustaqbal alladhi sayusiru ilayhi wa yarjifu bihi, ya dinga firgita shi tana ya dinga baza masa jita-jita fi talabil ma'ashi khashyat al-faqr huwa al-aina. Arziki kamar yadda aka faɗi hadisi ne, faɗinsa ne ba rababbe ne, rabon ka za ka same shi duk yadda za a yi. Ba wai aure da ba ittikhadul asab ba za ka ce to na dogara Allah ba zan yi komai ba, wannan kuma wauta ne. A nan yaƙi kama nan, nan yaƙi kama nan, amma kada ka yadda ka yi aikin da zai raba ka da aikin ka na asali. Wa ma yazalu yalqal awhama, shaytan na jefa mutane wahami alaihi fi sihhatihi, har a lafiya, hatta yamridahu. In haka fara ce baka da lafiya, ya jiki, kai baka isa ka sadu da mugaye. Wani ma sai ɗauko kansa wai zai kai ka asibiti, sai ikon Allah, hal jununu fununu. Daga nan har ka daka ta zo, ai ba ni da lafiya, jikin ne ba daɗi, kana zuwa asibiti, to ai malam kai ne ba ka huta ba, ka ɗan huta. Wani ma mutumin banzan faɗa da zai fara sai kana hauka ne, ba ka da abun nan, ka dinga yin aiki haka ka huta, ba muna tausayin ka ne ba, mu amfanin ka muke kallo. Ka ji mugu.
Amfanin ka muke kallo yanzu kafin a samu irinka, yaushe za a samu irinka yanzu kai ka ni? Haka fa ka gani, ni ma haka na ga kaina. Akwai miliyan irina. Kakka ruɗo shi ce ai yanzu idan baka tsaya ka huta ba, baka tsaya ka yi ka, to in ka mutu yanzu ya za? To in ka zauna ba za ka mutu ba. Malamai nawa aka yaudara? Akwai wani ɗan uwanmu suka taru suka ce masa wai a ido akwai wasu ƴan siri-sirin ƙayoyi ne ko jijiyoyi ne idan suka tsinke ka makance kenan. Sai dai huta na ce ba za su cuce ka. Kaga ka koma ka ci gaba da karatunka. Na dai goyi baya kai karatu. Amma ba ka bari ba. Tun kana da lafiya suka fara ce baka da lafiya, baka da lafiya, malam sai ka samu ka kwanta ka ce baka da lafiya. To lafiyar kullu. Ba rashin lafiya ba, malam mutuwa za ka yi. Wallahi za ka mutu. To ake magana rashin lafiya. Lokacin da rashin lafiya kama ka kama aiki gadan-gadan, to kuma tso kusa duk abin da nake da shi zan ba ku shi. Muddin irin kayanka na ruwa, ba ku na ruwa ba su da kirota. In ka mutu shi kenan ba inda za su kwashe abu. Yana cikin ƙwaƙwalwa. Ku zo duk in ban ba ku shi. Kai in kana bayarwa kuma yana ƙaruwa. Ka ba su, ka ba su ya sake ƙaruwa. To haka. Amma kakka ce baka lafiya wai ba za ka je makaranta ba. Kana almajiri a ce yau ka yi fashin zuwa makaranta saboda mura. Ha bi isa anta. Ai ka tafi in za ka mutu ka mutu ka san akan me ka mutu. Kai ka san kai kana so ne sai ka yi mutuwan Annabi Suleiman. Ina sai ya mutu. Ko sai ka yi mutuwan Annabi Muhammad. Yana daga kwance yake shirya yaƙi. Ku zo kaza da wane da wane ku ta ƙasa kaza, ga shugaban ku, ga wane ne ga wane ne ɗin ku, ku haɗa kaza, an gama shiryawa. Ya Rasulullahi ka fito ka yi mana du'a'i na ban kwana, ce zan fito. Ya sume. Ya sake zan fito, ya sume. Ina shirin tasowa zai fito, ainihin sai ga ogan yankin da aka naɗa ya zo gaishe shi. Baki ma ya mutu. Sai dai ɗaga yatsa kawai sama. Yana ce Allah ka yi wa yaro na albarka. Ya Allah ka yi masa kaza. Ya ɗaga sama ya nuna shi. Ya ɗaga sama aka ce du'a'i yake maka. To kai ka je ka shimfiɗe. A'a, na samu ka ɓoye wa 'yan duniya wanda duk izo duniya ce ba za ku gan shi. Tambaya na zo ta addini ce shigo. Wani abu ne ya rikice min kuma gaskiya na sha kinsa ina faɗin wannan don in tabbatar ka in mutu ban ji abun ba. Sai ka ji mutane ce baka da imani, ai kai wawa ne kai. Kai me da kake hana shi kai ne wawan rakamul awwal. Da mun karanta ulul himma ba. Wani bawan Allah yana kwance wani zai duba shi ce malam da Allah me ne hukunci kaza, yace kaga ba ni da lafiya. Yace to in ka mutu ba wanda ka gaya min kafin ka mutu. Sai ce gaskiyanka. Tashi ni. Yace ci ko shi zaunar da shi. Yace menene kaza, ya gaya masa, ya gaya masa, ya gama gaya masa, ce to kwantar da ni, ya kwantar da shi. Bai kai ƙofar gida ba ya mutu. Ita ce mutuwa. A gani baka da lafiya an ɗauke ka kun tafi gari kaza, ka yi Ingila, ka yi Abuja, ka yi ina ne, ka yi gari kaza, can babu mutuwa. Wacan ne masu karɓi mutuwan ba. Kai zaman ka kawai. Wama ya zalu yalqal awham, shaytan ba zai kushe ba ina kawo ma wahami fi sihhatihi hatta yamridahu wa in kana saliman mu'afa. Ba dan na da asibiti ba da an canza min magana. To akwai asibiti. Zai wahala su gwada ka su dawo lafiya su ce maka lafiyan kalau jikin ka ina da wuya. Sai dai ka suka san za ka yi musu hayaniya. Daga ce to gobe ma rana ne na sake barin ku ku duba ni. Ce a to yanzu daina cin kaza, daina shan ruwa, daina yin kaza, daina yin kaza, daina yin kaza. In ka je ko ka ci gaba da shan ruwan sai ka ga jikin ya taɓarɓare. Ai dama an ce ka in sha ruwa. Gashi na sha ruwa yanzu ban san yadda ake ka dana da su sha ruwanka. Ci abincinka. Mutuwa dama ita kake jira.
Kama na filfilu yanzu, ka daina zama wurin hira yanzu, ko yaushe ta zo barka da zuwa mutuwa. Kar ka ci bashi. Amma bashi za ka ci to ka rubuta ka ajiye, ka rikitin da ya rage ɗin nan a biya, amma mutum bai biya ba ya ci zai biya a lahira. Ba shi kenan ba. Hatta yamridahu wa in kana saliman mu'afan wa yuhawilu jahidan zai yi da zai qata'u hablihi billahi yanke alaƙarsa da Allah fa yasiluhu bi makhluqina ya haɗa shi da halittu la yamlikuna li anfusihim darran halittun nan ba su mallakawa tarewa kansu cutuwa wala nafan fa kaifa yurtaja minhum ya za a sare daga gare su taqdiman nafi li ghairihim aw jalbil faqr li siwahum ba su azurta ba su talauta.
Misali mu almajirai ne, mutum zai je gida yana da gidan ma ko kawo yanzu da rashin lafiya kama mutum. Sai kuma ina tsoro, na faɗa mai zai ce ai ko almajirai ba kwa shan magani ko kuma ba kwa aiki.
To muna shan magani garin mu ma da asibiti. Hatta makarantar mu tana da asibiti don za su dangana ka zuwa ga yan alaƙa. Cewa muna shan magani muna ma da asibiti. Eh, muna shan magani. Kai dai dama ka gaya musu ciwon ka. In ka je ka samu wani haka ɗan sama sa ka ce sai ina jin wani ɗan ba daɗi haka kaza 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 kakkai da yake maka zai maka gwajin adadi ne. Cin
Akan cewa ai ko almajirai ba kwa shan magani bai kamata ka shi.
Ya ba za ka ci haushi ba, ka san ma'anan ba ka shan magani? Dan alaƙa to ne dai. Ai dole kai masa raddi. Idan mutum ya ce maka ba ka shan magani to yana dangana ka cikin yan alaƙa. Cewa kana shan magani. Ba yasa aka taɓa ga asibiti na an muku. To ya ce wanda an ce ba kwa shan magani ya aka yi ma kashe miliyoyin kuɗi muka yi asibiti. Ba ma shan magani ma zauna mu kwana muna aiki. Sai wannan kai maka zama wani dai baki ka zama kamar wanda ake cewa ka shekara 10 ko 5 kana horar da karanka. Ran da ka fita farauta zo mai cafke shi. Ya zo da faka-fakan kunnen sai damƙi karenka ga yana hawa dutse da shi. Kai wannan ko ka dawo ya kamata kore ka. Aka ce ya dawo ya gashi nan ya kwato daga hannun zomo ya dawo gida. Wanne gidan? Ba da nan gidan ba. Nemi gida daga can. Baka da amfani. A gaya ma magana baka san karama ba. Duk abin da ake koya maka ba dare ba rana baka samu abin da zaka rama da shi ba. Sai kana akka da ma maganar su. Kalma ɗaya ta wadatar ai. Dan uwa musulmai a gurguje la ya'ani tawakkula kada ku ɗauki tawakkalin nan kuma fa alallahi adamul akhadh bil asbab. A kowa ya zama yana da abin da yake. Kowa ya zama yana da abin da yake yi. Wanda yake jin wannan zai ishe shi ciyar da kansa. Amma ka zauna haka. Allah na son bawa mai sana'a. Yankan farce ka iya. Wankin takalma ka iya. A'a ka iya ma yin takalmi. Noma ka iya. Kiyo ka iya. Ni birkila ne. Na iya gini. Ko gobe ruwa na maganin dauɗa. Zan iya abin da yana. Kai dai da wancan ko ka haɗu ba za ku iya yin aiki da ni ba. Kai tara bulok, kai kwaɓa min siminti. In ba ku mamaki. Ai akwai gini mu je mu karɓi wancan, zan je karɓi wancan gini ku dai ko biyun can. Zan ba ku mamaki. Aikin ka kawai ka tara min bulok ɗin ci tara. Kai kuma aikin ka ka kwaɓa siminti, kada an rasa siminti. Nuna muku yadda ake gini. Na iya gini. Eh to nan ne wajen karatu. Ai za a ba da huɗu ba ni da kuɗi ne. A ba ni ku sati ɗaya. Za a ba ni sati ɗaya ko lokacin da muka yi a haka muka ce to za kwaje ne ko kuɗi. Muka yi waje a ne kuɗi ce to shi kenan. Da aka ƙirga min siminti wajen 10.
Sai aka ce duk mutum kawo adadin 'ya'yan shi. Na ce 10 ne, wasu ka ce 11 ne, 11 ne. Na ce to shi kenan a je 11. A ban da ba gobe ba karatu. Wani ya tashi shi a'a. Na kan dai saboda haka ne sau na kai makaratu na sai wannan lokacin da ya ce a'a ba sai ma ba. Ya ce ga buhu 11. Ba sai a bani ba kwana 7 ya ishe ni. In kawo muku su kuɗin. To kowa ya zama ya iya abin da ya iya ko kafinta ina man ko ba na gan shi ba. Za a zo za a tura ma lebur, za ka ga leburori kwanan nan. Kada ka yi musu da sauƙi su biya kamata tukuna. Kai mutum ya tsaya ko dai kafinta ko zarge-zargen wutan nan ko menene ka iya. In kuma ka iya ka riƙe kayanka da kyau. Noma ka iya bismillah ga gona. La ya'ani tawakkul ala Allah adamul akhadhi bil asbab. Rashin ɗaukan asbab. Kai da kake cewa wai zan ba da hoto ne da na je na noma fuloti na hutu ka bani? Ina da fuloti na da na je na noma na noma ba fuloti ne ba bakin ciki ne yasa aka sa masa fuloti amma ina nan buhu nawa na samu bara. Alhamdulillah abin da zan ci akwai. Kuma na je na noma. To saboda haka nan kai ma haka. Kai kuma ka ba da maganin ciwon ido. Da ya kai ma kana zuwa shago. Sai kaga ana son kuma ko dai me duk abin da ka tsaya ka riƙe shi da kyau. Amma kada ka zanna wani mutum zai baka a riƙe kayanka. Ranar da za a yi wani aiki kawo ni ma zan kawo nawa ko ba yawa. Adam al-akhadh bil asbab ba ana nufin ka a ɗauki asbabu balla. Da akwai wanda zai zo masallaci ya zauna yaya aka ce na dogara da Allah sai ƙarya kake. Ka dogara da sadaka. Cikin wa'annan awoyi ka zaɓi awa kaza. Me ka iya sana'a kaza ta baka ka je ka furmuza a awa kaza ka je ka nemo. A'a aikin ƙarfi ka iya shikenan an ka samu aikin da daddare ka sa fitila. Da daddare aikin da ma ya fi daɗi. Bil asbabil ma'mur biha shar'an. Fadhalika naw'un min at-tawakkul ɗaukan asbabu nau'i ne na dogaro da Allah. Lam yuqirrahu al-islam. A'a naw'un min at-tawakkul. Naw'un min at-tawakkul lam yuqirrahu al-islam. Kan la yanbaghi tawakkulu ala Allah adam al-akhadhi bil asbab. Rashin amfani da asbabu al-ma'mur biha shar'an. Fadhalika rashin asbabu kenan ake nufi. Nau'un min tawakkuli nau'i ne na tawakkali amma musulunci bai da shi ba. Ma'ana ainihin mutum ɗauk amfani da asbabu tawakkali ne. Rashin riƙon asbabu tawakkali ne amma na ƙasashe. Musulunci bai yarda da shi ba. Ka tsaya ka ce Allah zai kawo maka. Rabon kwaɗo bai hawa sama. Mana zai ku hau sama wata. Ka nemi katon kara in ya hau ka runguro shi ƙasa. Shi ne tawakkali. Amma mutum ya zauna ya ce ya yi tawakkali amma baya riƙon asbabu wannan tawakkali ne amma musulunci bai yadda da shi ba. Ka tsaya a baka. Wa antum ta'lamuna qissat ar-rajul. Kun san labarin mutumin nan da ya zo wurin annabi. Wa qala lahu a aqilu yake ce annabi in daure taguwa ta ko in dogara da Allah. Ya zo da gabjejiyar taguwarsa. Yace ya Rasulullahi in daure ta ko in dogara da Allah a gaban annabi. Sadaka na ya ce daure ta ka dogara da Allah. Zaka iske akwai mutanen da wai nan masallaci ne ba a sata sai ya zo ya bar motarsa guda. Ina ne nan ban ta ita ba mai ɗauka akwai mai ɗauka. A gidan annabi ma an yi sata. Ba ku yan gida ba gaban annabi masallacin Annabi na rayu an yi sata. Ba maganan wai ka zo an ma sata ka ce sai a biya ka zai biya ka. A ina ne ba a sata a duniya? Wani mutum ya zo gidan Abubakar daga wata ƙasa.
Yace an cuce shi, gwamnan Abubakar ya cuce shi, ya yanke masa hannu. Ya ce ya yi sata. Shikenan ina tafiya, ina ga har kafa aka yanke masa dungul dungul. Shikenan aka ajiye shi nan dai ana kallon lamarinsa. Malam, ba sai aka nemi sarƙa aka rasa ba a gidan Abubakar. Ɗan talukin nan ya haukace, waye zai sata a irin wannan gidan? Yanzu ɓarawo ya rasa inda zai sata sai a gidan salihai. A cikin gidan kai Allah wadare da ɓarawon nan. Ya shiga ya fita, aka maza security. Su shiga nan, su fita nan. Can sai kasuwa sai ga su ga sarƙa. Aka ce wannan sarƙa ina ka same ta? Ya ce eh, wani gurgu ne ya kawo min ita jiya. Ha, gurgu ne kafa ɗaya. Yanzu za ka gane shi? Ka ce eh. Shi kenan sai a ɗauko shi aka zo da shi. Amma nuna gurgun ba ce gashi nan, gashi nan. Kai ba jiya kai ka kawo min sarƙa ba. Ya yi shiru. To a gidan Abubakar an yi sata, ina ne ba sata? Kaga za ka ɓoye takalmin ka ka ɓoye. In za ka kulle keken ka ka sa sarƙa, ka ƙara sa sarƙa ka yi. Motar ka ka kulle ko ka cire hancin batur ɗin. In ya zo zai tada ta ki tashi har a gano ba tashi ce ba. Daga nan ka dogara da Allah. Muyaga babu inda ba sa nan. Ka ɗaure ta sai ka dogara da Allah. Ka kulle sai ka dogara da Allah. Ka yi wata dabara taka, ni ma ban san ta ba, mutane ma ba su san ta ba, don kada ka faɗi. Kada ka faɗi ma a bar ta haka, ni na faɗi abin da na sani ne saboda wanda komai. Saboda haka nan ka yi dubara duk da ka san za ka ɓoye kayanka, ka yi ka ɓoye. In aka ɗauke maka waya ba za a ce a tare daga nan daga nan a yi caji ba. Muna zaune a gaban malam Shaka Bar Muhammad Gumi, ana hasken musulunci, ana hadisi. Aka kawo taimako 20,000 na wannan lokacin. Can sai aka dinga motsi. Ce menene ne? A'a, Allah ya gafarta malam, a rufe area nan ai caji. Nan me ya ce 20,000 ɗin nan da aka kawo ba gansu wai ce a kuwa shi da Allah. Ai misalin mutum a ce maka kawai me aljihunka ai maka haka, an kawace mutuncin. Akwai bayan Allah da sun fi ƙarfin haka. To shi ko wannan mugu yana cikin ce kawai shi da Allah. Ta bakin kwanakin ta ai shiru na wani mutum wajen an sace masa waya ta miliyan 2, ta biliyan aka sace maka, mai haɗa da wayanka. Ka sani ko mata su ce an ɗauke waya haka ji an ce wai a rufe ajin ai caji. In shirmen ka yasa aka ɗauke maka waya kai da Allah, an kuma ka ganta gata nan. An kuma ba haka ba caji za a irin wannan caji, ku je wajen jami'ai, su ne kawai suke da ikon caji. An ce ka rasa kayan. Ba za a zauna mutum mai mutunci a ci masa mutunci daga sama a dudduba ko ina a waye gari, to in babu kuma me za a ce masa? Sai daga nan ba a yi ka riƙe kayanka da kyau ko ka daina zuwa da wayan masallaci, dama ba ma santa. Wa qala lahu iqil dabba dabba aqilu dabbati am attakilu ala Allah. Fa ajaba alaihi salatu iqilha wa tawakkal. Kaga shine tawakkali. Daure ta me? Eh? Asbabu. Sannan kama Allah a zuci. Ga ta nan na ɗaure. To, ka ciro ta ka kashe, tsotsai ne ne za duk mai wata waya ya ɗauko ta ya kashe. Maimakon ta sake bugawa ka sake tozarta. Ka ciro ta ka kashe nan gaba ɗaya kawai. Ainihin idan ataita ila salati fa farriq qalbaka min ad-dunya wa ma fiha. In ka zo irin nan wurare ba nan masallacin ka da ka rabu da duniya gaba ɗaya ka fito da waya ka kashe. In ba tsotsin ka tozarta ba sannan ka samu da bala'i a wurin Allah. Don duk wanda wayansa ta buga a masallaci ba nan kinkira ba. Duk ɗakunan Allah na duniya wayar ka ta buga a cikin masallacin nan, to ka tabbatar sai ka tozarta duniya, sai ka ganta kafin ka mutu. Zai wa Allah ba zai barka ka mutu sai ka tozarta ta kan wannan. Sai an tsinka ka kan wannan, sai zuciyarka ta yi baki, sai ranka ya yi baki a duniya kafin ka mutu. Sai dai ka tubar wa Allah. Da Allah ka tubar wa Allah, Allah mai gafara ne.
Ina iya gafarta ma. Amma kai banza kai shiru abun ka zaka gani. Tabbas. Duk masallaci ba na kinkino ba, dama na kinkino ka san za a ma farauta ko. To ba na kinkino ba, ko ina in dai ɗakin Allah ne kakka shiga da waya. Mai shiga da tashi shiga, kila da abun da ya taka a wurin Allah. Wa kana ahlul Yaman, mutanen Yaman, yahujjuna sukan je haji, la yatazawwaduna asalan. Yaquluna nahnu muwakkilun, mu mun dogara da Allah. Sai Allah ya saukar da aya musamman saboda su, saboda ire-iren su, wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Qala al-arifuna, malamai masana Allah suna ce at-tawakkulu bidun al-qiyam bil asbab al-ma'mur biha ajazun mahd. Da ku ji ba? Kun ji, sai dai kun gane. A'a, dogaro da wani Allah, at-tawakkulu bidun al-qiyam, dogaro ba da asbabu ba da aka ce amfani, lalaci ne, zallan lalaci. In za kana neman zallan malalaci shine mai cewa na dogara da Allah zai kawo min abinci na. Wannan zallan malalaci kenan, matacce. An baka dogara da Allah. Wanda ya dogara da Allah na futta zai amfani da asbab. Wa in kana mashuban bi nau'in min at-tawakkuli, ko da dai ya so ya kama da mai tawakkalin, amma ba mai tawakkali ne ba. Fala yanbaghi lil abdi, bai kamata ga bawa ba an yaji ala tawakkulahu ajaza, ya sanya dogaronsa lalaci, kasawa. Lil.
والاعتصام باليقين والتوكل على الله، وستجدين فيه علاجا لكل مرض ودواء من كل سقم. A taƙaice, bayan salati ga Annabi da neman tsira duniya da lahira ga wanda suka bi shi, yan uwa musulmi, qala ba'du salafi, wani daga magabata yana cewa: ja'ala Allahu li kulli amalin jazaa'a. Allah ya ba da sakayya ga duk wani aiki bin nafsihi, daga aikin da zace da wanda i kaza yana da lada kaza. Waja'ala jazaa'a tawakkuli, sai ya sanya sakamakon dogaro da Allah nafsu kifayati, Allah zai tsaya mutum da kanshi. Wanda duk ya dogara da Allah, to Allah ya tsaya masa. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk wanda ya kama Allah, to Allah ya tsaya masa. Allahu kafihi. Falam yaqul lahu kaza wa kaza. Ba ce wanda ya dogara da Allah ba yana da kaza, wanda ya dogara da Allah yana a min al-ajri, kama qala fil a'mali, bal ja'ala nafsahu subhanahu kafi 'abdahu al-mutawakkil alayhi wa hasbuhu wa waqihi min kulli hammin. Fatawakkalu ala Allah. Da wannan dalili ku dogara da Allah, jama'a, mu kama Allah shi kaɗai. Hatta zuwa sallan nan ko mu kama Allah, don wasu abin da ke hana musu zuwa masallaci akan kari, za su yi asarar kuɗinsu. Sai ka samu kila kafinta ko birkila, wai ina jin huɗu ba, in an tashi za a yi sallah ya shigo. To duk abin da aka rasa, kai kuma kana ina? Saboda haka nan ku kama Allah, arziki na hannun Allah. In Allah ya ga dama ya azurta ku, zai azurta ku. Ku tsaya mu bi Allah. Rashin zuwa juma'an nan lokacin da ya dace, baka san bala'in da Allah zai sauka maka ba. Fatawakkalu ala Allah haqqa tawakkulihi wasta'inu bihi. Ku nemi Allah taimako da yin haƙuri da yin sallah wahdahu. Yakfikum ma ahammakum, zai biya muku abin da yake damun ku. Baga har bawan Allah aka yi ba a cikin yan boko, ya ce ya ba da hutun juma'a, ku je ku bauta wa Allah yadda ya dace. In za ka je juma'a tun asubahi, ya ce je ka tafi sallarka. Ya ma za a yi Kiristoci sun tafi Lahadi, ko kuwa musulmai kullum kuna wurin aiki? Tsakani da Allah ba yi adalci ba. Ku zo ku tafi kuma ku dinga zuwa juma'a. Maza da mata, ku tattara ku tafi juma'a, ku je ku gaya wa Allah a sati ranar kenan guda ɗaya ƙwallin ƙwal. To ƙarshen ta baka komai, to kana komai ma an baka wani. Gashin ba mayar da hankali ba, sai an yi sakaci abin ya watsi. Tunda babu wata annashuwa da ake nunawa, babu wani menene da ke ba canji wanda ya dace a ga canji. Idan aka kawo alheri, a rungumi alherin, a yi amfani da shi. Wannan ya fi a kawo mana indomi, ya fi a kawo mana taliya, ya fi a kawo masara, ya fi wane ne. Juma'an mu dama abin da muke kuka, juma'a ta zo yan uwanmu suna can wasu uwa duniya. Sannan kuma in ka ja za a ce ainihin wasu za su shiga wani hali. Hatta muna magana masu koyarwa irin jami'o'i, irin menene. A yanzu ɗin nan wani na da lacca, sai dai ka yi sallah kusa da wurin inda za a yi shaf shaf ka bubbuga ka je da gudu, in ba sa ba lacca da tuttura ma zan yi. Ka fito sallah, kai dan gidan waye tukuna? Ni ubana limami ne, ka san gari ka san wani shine ubana. Mu za ka nuna wa addini? Sai subhanallah, kai ko dan gidan wani ka taɓe. Idan ba mu je, to yaushe za mu je mu bauta wa Allah mun je lahira? Wannan juma'an da kuke gani, an sha bayani, rana ce akwai ta har a lahira. Kuma mutane za su kasance gobe kiyama kusa da Allah daidai da suke zuwa masallaci da wuri. Ba gogoriyo, zaɓi ne, ba dama ka kunna ka shiga gudu ciki da tsiya. Za a zaɓe 'yan gaba 'yan gaba masu zuwa da wuri, sai a jera su a gaban Allah. Mala'iku ke aiki a ciki. Kana da alama kana zuwa masallaci da wuri. Shi kenan a zuwa da sai ku koma kusa kusa ga ku ga Allah. A ko ina kake za ka gan shi, amma ba kamar na kusa ba. Ba yanzu akwai lasifika ba? Wanda ke sauraron lasifika daidai ke da wanda ke zaune a nan. In ya tashi ya ɗaga hannu ya yi tambaya, sannan ce bai gane ba. Na can ko ka ce ba gane ba, da ya za a gane? Sai dai ka miƙe tsaye ka yi magana, shi ma sai dai wani ya ruwaito, tun da baka da lasifika ce. To.
Allah zai buɗa muku arzikin ku wa yumatti'ukum mata'an hasana fid dunya wa tafuzu bis sa'adati yawmil liqa. Yar uwa musulma, kaɗan daga gari zuwa gare ki bi shakalin khas zuwa ga mace zalla. Wa anti adara nasu bi nafsiki, ke kika fi kowa sanin kanki da abun da ke damunki. Ada'uki li tarkil qalaqi, ki rabu da damuwa. Kaza na damuna, wance ta yi kaza ba ni da shi, eh an ce min ban da lafiya, boka, eh kishiya ce ta hana min aihuwa, a'a wani ce malam ba ɗaya ba ki da rabon aihuwa ne. Ki watsar da wani abu wa adamul istislami lil awhami, kada ki ba da kanki rayuwanki ga rudu. Da yanzu da zarar mutum hannunsa ya riƙe sai ce sammu aka yi. Wancan ya ce baya na in na miƙe baya miƙewa, sammu aka yi min. Takarar nan ban sani ba, wani yaro da ya sami ne wai ya masa sammu. Ne ruwan yi zafi jikinsa dai dinga zafi, na ce malam mutuwa ma za ka yi. Wallahi za ka mutu. Ka san Allah to wallahi za ka mutu. Ko dai ka tsaya ka bi Allah ko ka mutu kafiri. Yaushe ciwo ba zai kama ka ba sai sammu in ba arne ba. Dole ke ciwo malam. Ciwon nan kaddara ne daga Allah. Saboda ka dole kai ciwo. Ni ba abun da zan gaya maka wanda zan maka magani ba na ruƙuya. Amma ina gaya maka ka kama Allah, kai mugu ne duk yadda aka yi. Da kaddarawa sihiri ne to kai mugu ne. Don in ba mugu ba sihiri bai kama. In ba mugu ba ba yadda za a yi aljani shige ka. Tunda aljanu suna gudun mai imani. Inda za ka tawo yanzu ina rana ta yi nan haka ko inuwa ka ta koma gabas. To da aljani zai gano mumini na zuwa bai yadda inuwarsa ta shafe shi. Zai gudu ina kallon. Ko ya gudu ya koma wannan faifai. Illa inda Allah ya rufa musu asiri ba a ganin su. Ai da sun sha wahala. Da sun ci wahala. Duk wanda inuwarsa ta saɓi aljani to zai shuɗe da wurin. Sai dai bayan kayan nisa su zo su ɗauka ya rabu ya rabu su diga. Me isa shi? Ana cewa ɗan adam inuwa ɗan adam ne ya saɓe shi. Aje ai ta magani. Su ma. To kai kuma kana nan kana gudun aljani. Kaza aljani ne sai lalle mugu ne kai. Ba mumini kake ba. Ka je ka ba ma ka ce to ai na sallah gashi na haddace Qur'ani, Qur'ani ka haddace kawai ba ka aiki da shi. Ka haddace Qur'ani amma ba ka aiki da shi. Kana zuwa makaranta amma ba ka aiki da abin da ka karanta. Shi isa gashi nan aljani dan uwan ka ya biyo ka, shedani kake, shedani ya biyo ka dan uwan shi. To ballantana mata yanzu na ce musu kaza, ai magani ne, ai wane ne wane ne. Wallahi ki rabu da wannan ruɗanin, ki kama Allah. Ki dogara da Allah. Talauci zai iya samun ki, mutuwan ƴaƴa zai iya samun ki, wani lokaci ku yi rashin jituwa da mijinki zai iya samun ki, ba asiri ba ne ba. Da Allah ke kika fara munanawa kika saki hanya, shi isa Allah ya miki haka. Wal itisamu bil yaqini, ki riko da yaqini, wat tawakkul ala Allah, wa satajidina fihi ilajan. Zaki samu shine maganin damuwanki li kulli maradin